Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Najeriya (NEMA) ta ce mutane 259 ne suka mutu yayin da wasu 625,239 suka rasa matsugunansu sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwa a Najeriya a tsakanin watan Afrilu zuwa Satumbar 2024. Kazalika hukumar ta ce mutane 1,048,312 ne ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a jihohi 29 da ƙananan hukumomi 172 a faɗin tarayyar ta Najeriya, kamar yadda Darakta Janar ta hukumar NEMA, Hajiya Zubaida Umar ta bayyana a cikin rahoton taron gaggawa na ƙasa da aka gudanar a Abuja ranar Alhamis. Shugabar ta jajanta wa waɗanda ibtila'in ya shafa tare da ba su tabbacin cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin hukumar NEMA za ta ba da dukkan tallafin da ya kamata, kana ta jaddada buƙatar ɗaukar matakan da suka dace kan lamuran. A cewar ta, maƙasudin kiran taron shi ne don a samu bayanai kan lamarin ambaliyar ruwa a Najeriya tare da baiwa masu ruwa da tsaki ayyukan da za su taka rawa a kai. Ta ce ana kan ƙoƙarin ganin an rage tasirin wahalhalu da yanayin da ya haifar, duk kuwa da cewa ba za a iya daƙile afkuwar ambaliyar ruwa gaba ɗaya ba. NEMA ta sanarwa da mutanen da suka rasa matsugunansu sansanoni a wasu jihohi tare da tura ƙarin ma'aikata don taimakawa ayyukan bincike da ceto. Haka kuma hukumar ta samar da kayan aiki na tsaftace ruwa da aikin bincike da ceto ga jihohin da lamarin ya shafa, inji ta. Ta kuma ce kawo yanzu dai ibtila'in na ambaliyar ruwa bai fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba. A mummunan ibtila'in da ya afkawa jihar Borno kuwa sakamakon fashewar madatsar ruwa ta Alau, NEMA ta ce an fara samun janyewar ruwa a birnin Maiduguri, sannan al'amura na yau da kullum sun soma komawa daidai a babban birnin. Ba za mu ce mun kawo ƙarshen aikinmu ba, za mu ci gaba da ba da agajin gaggawa, ba dare ba rana, da sa ido da kuma tantance yanayin da ake ciki, don haka yana da muhimmanci a ci gaba da bayyana yanayin da ake ciki, inji Zubaida.